Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Tauraron Wasanni. Shiri ne wanda yake leƙawa duniya domin ya kawo muku shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando da kuma sauransu. A yau mun leƙa mun ɗauko muku ɗan wasan ƙwallon ƙafa, wato Nasiru Jibrin, wanda aka fi sani da Bagiyo. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa da ke ƙwallo a ƙasar Denmark, wanda ya dawo hutu, wanda za mu yi hira da shi domin ku ji daga bakinsa irin nasarorin da ya samu da kuma a irin kalubalen da ya fuskanta a wato profession ɗin shi, wato na ƙwallon ƙafa. Malam Nasiru, barka da zuwa.
Barka, Malam Yasir.
Ya aiki, ya mutanen ƙasar waje?
Aiki alhamdulillah. Lafiya lau, suna lafiya.
To masha Allah.
Yes.
Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
So, salamu alaikum. Kamar yadda Yasir ya ce, sunana Nasiru Jibrin Bagiyo, tabbas haka ne. Sunana Nasiru Jibrin, amma an fi sani na da Bagiyo. An haife ni a railway gurin gidan masu, a nan na girma, na yi wayo kusan shekara 10 ina wannan gurin. So na fara ƙwallo tun ina ɗan ƙarami, ina son ƙwallo sosai. Sosai, saboda dan iya guduwa a makaranta ma in je filin ƙwallo, tun ba a so a dawo da ni in je haka. So amma ka san abu ya zamo hanyar cin abincinka ne, bayan da aka iya haka aka bar ni har na kawo wannan matakin. Yawwa.
To duba da irin nasarori da ka samu a sana'ar ka, wato ta ƙwallon ƙafa, masu kallo da sauraro za su so su ji irin matakan da ka taka har ka samu wannan nasarori a profession ɗinka.
Akwai matakai da na taka da yawa, kamar yadda ka faɗa, kullum ina ƙwallo ina samun ci gaba, ina samun ci gaba, ina samun ci gaba. Kamar yadda ake faɗa, from zero to hero, yanzu na zama professional. Tun lokacin da na fara ƙwallo daga team ɗin yayana na fara ball. Yayana yana da team a gidanmu, kullum ina yi kaɗan kaɗan har na je wannan matakin. Na buga timatimai da yawa a Bauchi. Na buga team at least sun kai shida kafin na bar Bauchi.
Yanzu a professional career ka, wani team da wani team ka buga har ta kai ga matakin har ka fita ƙasar waje? Masu kallo da sauraro za su so su ji irin wa'innan timatiman da ka buga har ka samu wannan nasara.
Ka ce professional, first professional team da na fara bugawa a rayuwana shine Wikki Tourists. Yawwa, daga Wikki Tourists na tafi Akwa United. Daga Akwa United na je Lon Katsina half season. Daga Katsina sai na tafi Yamabok a Denmark. So shine professional team da na buga.
Yawwa, duba da yadda ka je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United har ka samu nasarar cin gasar Premier League na Najeriya, akwai irin yanayi da ka shiga a wannan lokacin na jin daɗi, ko za ka iya faɗa wa masu sauraro irin wannan yanayi da ka shiga?
Gaskiya wannan yanayin da na shiga, tun da na fara ƙwallon ƙafa ban taɓa shiga yanayi mai jin daɗi irin shi ba. Barin manta ba dai lokacin da na shiga Wikki, first salary na, na ce gaskiya ba zan samu abin da ya fi shi min jin daɗi ba. Amma da na zo kuma na ci wannan kofi a Akwa, sai na gane shi ne abu mafi sa ni farin ciki da na yi hidiman ƙwallo, wanda na fi jin shi ma a jikina bana mantawa. Ba ma ni kaɗai ba, duk wanda ya sani a Bauchi baya mantawa. So balle ni da wannan nasarar ya same ni, ina matuƙan farin ciki. Shi yasa ko yanzu kullum in ina kwatance bana manta wannan abu. Shine babban abun farin ciki da na samu a rayuwa na, wanda na san kowa ma in ya samu zai yi farin ciki.
Sosai ma kuwa. To masha Allah. A ƙwallon ƙafa, musamman ka je professional level, akwai wasu challenges ɗin da kake facing a along the way na career ka. Ko za ka iya faɗa wa masu kallo da sauraro irin wannan challenges ɗin da kai facing ɗin?
Na yi facing challenges da yawa gaskiya, especially lokacin ina Wikki. Ina Wikki an kawo mu daga feeder team, amma ba a ma yadda da mu iya ba. Za mu zo yau training, sai a ce kar mu sake fitowa, mu haƙura. Da mu sai a ce mana mu dawo, in mun dawo za a ce a'a, mu haƙura. So a muna cikin wannan gaban, wata rana sai ana irin ce to a bari mu yi training, sai aka samu a team C, in an yi canji ma a samu. So alhamdulillah, rana a gaban ciyaman ɗin sai ya ga yadda nake ƙwallo, ya ce mun wannan yaron zai mana amfani, in dai zai iya liƙa ɗauke shi. So wannan ciyaman ɗin, Auwalu Babaja da kenan, ya same ni ya ce mun zan ma license in har za ka iya. Na ce masa dan iya.
So a wannan lokacin gaskiya na tsorata, saboda kaman ina ji na amsa abin da ba zan iya ba. In na ɗaga ido na ga irin 'yan ƙwallon da suke Wikki lokacin, 'yan ƙwallo ne manya gogaggu, su Abubakar Tabe, su Shama, su Kabuga, su Alhaji, su Manu, su Abubakar Lawan. A wannan shekaran a Nigerian Premier League ma ba team da suka fi yawan strikers masu kyau, amma a haka na amsa zan iya. So a haka na shiga kuma na buga na iya yanda zan yi, ban yi match biyu ba ma na ci ƙwallo. Dan sai lokacin da na tafi national team under 20, normally a national team under 20 ko ciwon kai ka yi, you are out of the team. Amma na yi wani zazzaɓi wanda ba zan manta ba, zazzaɓi kamar dan mutu, kuma in kai losing training kawai ka fita aka. Da wannan zazzaɓin na je muka yi fitness, gudu kusan awa 2. Haka na yi wannan gudun da wannan zazzaɓin na dawo, ruwa ma bana iya sha. Haka wannan shine abun da na fi facing a rayuwana wanda ya fi ban wahala, wannan issue national team ɗin. Saboda ka yi gudu da wannan zazzaɓin a jikinka, gaskiya na san ba kowa ba ne zai iya yi.
Sosai ma kuwa.
So wannan shine abun da ya fi damuna, ko in ce wanda baran manta da shi ba a challenges da na yi facing.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam Nasiru, ka ba mu labarin nasarorin da ka samu da irin matakan da ka taka har ka kai ma fita ga ƙasar waje har ka je ka buga ƙwallo. To a wannan mataki za ka samu akwai mutanen da suka dafa maka, suka taimake ka a kariyanka na ƙwallo wanda ba za ka taɓa mantawa da su ba. Za ka iya faɗan wani abu a kansu da suka maka na kyautatawa?
Akwai gaskiya da yawa, saboda jihar Bauchi suna ƙoƙarin taimakon mutane akan irin wannan abu. So kamar ni dai farko mai gidana, ko in ce manaja na wanda shi ya tsaya mun, Sajiyo, akwai gafarta Malam Faisal kenan Akarami, akwai shi Aminu Rinji, akwai Balarabe Douglas, then akwai suna da yawa. Kawai dai na ƙirga ma wanda na san sun taimake ni a lokacin da nake buƙata, kuma kowa da rawan ganin da ya taka akan hidimar rayuwana. Amma wanda ya fi kowa na san shine Sajiyo da kuma Akarami Malam Faisal, saboda shi da wani ganin da suka taka a kaina, Malam Faisal ni tun ban kai haka ba, lokacin ina team ɗin shi Juventus, na je Fida team Wikki, na je Wikki, har yanzu ina tare da shi yana taimako na. Sajiyo shine wanda ya tsaya mun daga lokacin da ya sanni daga Fida har na je ƙasar waje, duka Sajiyo ne, su zuwa Akwa, su Katsina. So kaga wannan su ne manya-manya a cikin guda biyun da na ƙirga. Kaman da na kira sunan Aminu Rinji, lokacin yana team manager a Wikki, through shi na samu invitation na national team under 20. Shi ya gaya mun cewa an inviting ɗina under 20. Ba na mantawa ya ce mun in je, Allah ya ba da sa'a, ya ɗauki sabon takalmin ƙwallo ya bani. Shi kuma ciyaman na Wikki Balarabe Douglas ya ɗauki ₦50,000 ya ce Aminu Rinji ya bani 50,000. Aka bani wannan 50,000 ɗin. To na ji daɗin wannan. Na je national team under 20, na yi iya yanda zan yi, iya ƙoƙarin da zan yi, ban samu na bi su tafiya ba. Sauran kwana 3 a yi tafiya aka ɗan samu problem. Ka san dai irin yanayin ƙwallon Najeriya.
Tabbas yana faruwa.
Yau wato aka ɗan samu wani ɗan matsala kawai, shine ban yi tafiyan ba.
To masha Allah.
Yawwa.
Tabbas wayannan mutane sun taka rawa sosai a kariyanka na ƙwallon ƙafa.
Sosai. Sosai.
Yanzu a guje-guje daga zuwa ƙarshe za mu so ka ba da shawari wa 'yan ƙwallo masu tasowa ta hanyar da zai sa su ma su bi wannan footstep ɗinka har su kai ba gaci su ma sun fita ƙasar waje sun yi wasa.
So kamar yadda ka faɗa, Bauchi muna da talented players da mugun yawa, yara na ƙasa tun daga under 13, 15 har zuwa level irin 20 haka, professional level, muna da su wanda sun iya ball in ka gansu. So shawarin da dan ba su na farko shine gaskiya ci gaba hidiman ball a Bauchi yana da matuƙar wahala. Iya maƙuran ƙwallo a Bauchi shine ka je Wikki. Kuma in ka je Wikki gaskiya za a ga kamar alfarma aka ma in kai ɗan Bauchi ne. Ba kowa ba ne yake zuwa Wikki a ɗauka iyawansa ne ya sa ya je. So don haka ina ba su shawari, duk wanda yake da niyyan ball to dole sai ya sake komai ya riƙe ball ɗin nan 100%, because ba yanda za a yi ka ce kana karatu 50% ka yi ƙwallo 50%. So kaga ba za a samu abin da ake so ba.
Komai in da ka yi, ka ba da 100% ɗinka.
Yana son dedication.
Yana son dedication. Dole ka sa mai da hankalinka akan abu, ba ma sai a ball ba, a rayuwa in kana son ka achieving wani abu sai ka mai da hankali kai sosai. So wannan shawari da nan ba su shine, in da ka yi ball, so kawai ka dan ware ma kanka lokaci, zan yi ball ɗin nan misali na shekara ɗaya, in ga me Allah zai yi. Dan sai ka yi work hard, ka yi training, ka mai da hankali kamar yadda na faɗa, ka buga da kyau, lokaci guda in Allah ya amsa ma za ka tafi. Akwai yaron garin nan da ba wanda ya san shi, ɗan ƙarami ba wanda ya san shi, a yara yake set ƙanana haka, amma yaron nan ina gaya ma yanzu haka kusan Liverpool ma zai tafi, feeder team ɗin Liverpool, kuma ɗan Bauchi ne, amma ba a Bauchi ya samu wannan hanyar ba, a Abuja. So kaga irin wannan, in kana samun opportunity na zuwa wani guri inda akwai irin wannan yaran, ina ba su shawari su nema musu connection su tafi wannan gurin. Yawwa, wannan shine shawarin da nan bayar, saboda kamar mu a baya ba mu samun irin wannan chance. Kaga ɗan ƙaramin yaro a gida ma ba za a barka ka tafi ba, amma yanzu ɗan shekara 13 ma za a bar shi ya tafi ƙwallo a gida. So kaga yanzu suna da opportunity da za su iya yin wannan abu. To da haka muna ba da shawari ma duk wanda yake da irin waɗannan yaran ya yi ƙoƙari ya nema musu wannan connection ɗin a wani guri. Akwai managers da yawa a waje, mu Bauchi ba mu da irin wannan managers, amma makwabtanmu na Bauchi, Jos, Abuja, akwai managers su Kano manya-manya wanda za su ɗauki yaro within 2 weeks ma ya tafi Europe. So don haka wannan shine shawarin da zan bayar wa mutanen Bauchi.
To masu kallo da sauraro, ƙarshen tattaunawar mu kenan da shahararren ɗan wasan nan Nasiru Jibrin, wanda aka fi sani da Bakiyo. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin sabon tauraron da za mu kawo. Kar ku manta ku danna subscribe, ku kuma taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode.